Kwanaki 7 kacal jakadan ƙasar Iran a ƙasar Australia ke da shi ya tattara komatsansa ya bar ƙasar. Wannan shine karo na farko da Canberra ta kori jakadan wata ƙasa a tsakanin shekaru da dama. Kuma sallar korar ba komai ba ne face Yahudawa. Akwai zarge-zarge da dama kan cin zarafi da harar Yahudawa da ke ƙasar. Bayan gudanar da kwakwaran bincike, a ƙarshe sun gano cewa Iran na da hannu a biyu daga cikin har-haren. Hakika wannan al'amari ya lalata alaƙar da ke tsakanin Canberra da Tehran. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanan labaran. Wasu munanan hare-hare guda biyu da sojin Isra'ila suka kai kan asibitin Nasir da ke Khan Yunis a Gaza ya ƙara kashe 'yan jaridu har guda biyar. Al'amarin da ya harzuka duniya kafafen yaɗa labarai, suna masu tambaya ina 'yancin su yake. Kazalika za ku ji cewa Mali da Burkina Faso sun yi halartar wani taron tsaro na Afirka da aka shirya a Najeriya. Al'amarin da ya nuna wani wawa keken gibi alaƙa tsakanin ƙasashen Sahel da sauran abokan zaman su na yammacin Afirka. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A ranar 10 ga watan Oktoba shekarar 2024, a wani gidan shan shayi a birnin Sydney, Australia, mai suna Louis Continental Kitchen ya fuskanci hari. Bayan kwanaki 2 kuma wani babban gidan bauta na Yahudan Synagogue shi ma ya fuskanci sak irin wannan hari. A duk waɗannan hare-hare biyu babu wanda ya mutu ko kuma ya samu rauni. Sai dai duka gine-ginen sun ƙone, al'amarin da ya janyo babbar asara tare da jefa tsoro a zukatan mazauna ƙasar. Bayan hakan gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da kwakwaran bincike. Hukumar leƙen asirin Australia da ƙungiyar haɗakar jami'an tsaro na Australia sun zauna domin gano bakin zaren. A ƙarshe kuma sun samu sakamako. A ce ƙungiyar ta jami'an tsaron Australia ASIO, Iran ita ta ɗauki nauyin har-haren biyu. Canberra ta zargi Tehran da ƙaddamar da harin adawa da Yahuda a cikin doron ƙasar su, wanda ake kira da anti-Semitism a Turanci.
ASIO has now gathered enough credible
Yanzu ASIO ta tattara isassun bayanai na sirri da ya kai ga sakamako mara daɗi cewa gwamnatin Iran ita da bada umarnin irin waɗannan har-hare guda biyu, waɗanda so kasance halaye masu haɗari da tunzurawa da wata ƙasa daga waje ta ɗauki nauyi a cikin ƙasar Australia. An yi ƙoƙarin ƙalubalantar kwanciyar hankali da zaman lafiyar al'umma.
They were attempts to undermine social cohesion and sow discord in our community.
Da haka yanzu gwamnatin Australia ta yanke shawarar katse duk wata alaƙar diflomasiya tsakaninsu da Iran. Australia ta janye nata jakadan a Iran, sannan sun kori na Iran da ke ƙasar. Kwanaki 7 kacal suka bashi ya tattara inasa inasa ya koma gida. Wannan shine karo na farko da ƙasar Australia ta ɗauki irin wannan mataki tun bayan yaƙin duniya na biyu. Haka gwamnatin ta Australia ta gargaɗi mutanenta game da kai ziyara Iran. Sai dai ba nan duk hakan ya ƙare ba. Hukumar leƙen asiri ta Australia ta bayyana cewa ta gano akwai alaƙa tsakanin hare-haren da hukumar da ke kare juyin juya halin Iran IRGC, wannan reshe na hukumar sojin Iran da ke aiki na kare gwamnatin Ali Khamenei, haɗi da tsaron ƙasar da ayyukansu na waje. Gwamnatin Canberra ta zarge su da amfani da wasu ƙungiyoyi na 'yan daba wajen ƙaddamar da waɗannan hare-hare tare da ɓoye hannunsa a al'amarin. Da haka a yanzu ƙasar ta Australia na son ayyana hukumar IRGC a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Sai dai gwamnatin Iran ba tsayawa ta yi tana kallo ba.
اتهامی که مطرح شده.
Zargin da aka yi mana mun yi watsi da shi. Wannan al'amari muna tunanin ya samo asali ne daga abubuwan da ke wakana a cikin gida a Australia.
ستیزی یا antisemitism در فرهنگ و
Bayan tsinewa Prime Minister Australia da Isra'ila ta yi, yanzu kuma suna yabawa ƙasar bisa wannan mataki da suka ɗauka. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta fitar, ta bayyana cewa wannan shine abin da suke kira a kai. Gwamnatin Iran ba wai kawai barazana bace ga Yahuda da Isra'ila, ƙasa ce da ke saka duka duniya a cikin haɗari da ya haɗa da Australia. Kuma lokacin da hakan ke faruwa na da muhimmanci. Alaƙa tsakanin Isra'ila da Australia ta ɗan fuskanci koma baya a 'yan makonnin nan sakamakon sukar Isra'ila da Canberra ta yi game da azabtar da al'ummar Gaza da take yi da yunwa, haɗi da matakin Australia da bin sahun Faransa, Kanada da Burtaniya na amincewa da ƙasar Palestine mai 'yanci a wata mai kamawa. Hakan yasa a makon da ya gabata Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira takwaran nasa na Australia Anthony Albanese da ragon ɗan siyasa, ya ci amanar Isra'ila da Yahudan Australia a cewarsa, yayin da gwamnatin Albanese ta mai da kakkausan martani. Suna masu cewa ƙarfi ba wai yana nufin yara nawa zaka iya bari da yunwa ba ko kuma mutane nawa ne zaka iya bambamewa. Hakika hakan ya ƙara ɓata Isra'ila rai. Yanzu kuma Canberra ta ɗauki wani mataki na daban domin ji da ayyukan adawa da Yahudawa a ƙasar. Ta iya yiwuwa akwai rashin jituwa tsakaninsu da Isra'ila, amma wannan mataki da Canberra ta ɗauka hakika ya bayyana wani abu a fili. Hakan ya yi wa Isra'ila daɗi matuƙa, duk da cewa Australia ba wai fasawa ta yi ba da matakinta na amincewa da Palestino a watan Septemba a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu kun bara mu leƙa Gaza. Asibitin Nasir da ke Khan Yunis a Gaza ya kasance asibiti ɗaya tilo da ke aiki, wanda tuni ya cika da majinyata, yayin da likitoci ba sa samun lokacin hutu ko kaɗan. Kwatsam aka waye gari da hari na farko daga sojin Isra'ila.
Fashewar bam ɗin da ya tarwatsa gilasai da mutane, yayin da wasu kuma suka yi gudun tsira. A yayin da ake rigirgin shiga asibitin domin ceton mutane, 'yan jarida na ɗaya daga cikin waɗanda suke rigirge domin shiga. Kawai sai ga hari na biyu. Wannan hari ya ƙarasa majinyatan da ake ƙoƙarin ceton su tare da kashe su masu ceton da 'yan jarida. Ma'aikacin jaridar Reuters Hussam Almasri yana naɗa bidiyo da kamararsa, kawai sai harin ya zo, kuma an tabbatar da cewa na ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari. Bayan gushewar ƙurar da bam ɗin ya taru kuma, an tabbatar da cewa mutane 20 ne aka iya samo gawarwakinsu. Biyar daga cikinsu dukkansu 'yan jarida ne, mafi yawanci sanannu ne da suke aiki tukuru domin sanar da duniya halin da ake ciki a zirin. Hussam Almasri da Hatim Khalid ma'aikata ne na jaridar Reuters, Maryam daga Associated Press, Muhammad Salama daga Al Jazeera, sai kuma ɗan jarida mai zaman kansa Muaz Abu Taha. Wannan ya yi aiki da gidajen jaridu da dama domin ba su bayanai. Sun kasance idanun duniya a wurin da al'ummar duniya babu abin da za su iya yi a kai. Isra'ila ta kira hakan da tsautsayi, yayin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya alƙawarin gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike.
I would like to be clear from the start.
Zan so tun a farko in fito muku a mutum. IDF ba ta kawai wuraren fararen hula hari da gangan. IDF na iya ƙoƙarinta wajen ganin ta kare fararen hula yayin da suke tabbatar da tsaron namu sojojin. Duk wani al'amari da ya samar da damuwa a wannan babi ana ji da shi bisa hanyoyin IDF. Muna aiki a yanayi mai sarƙaƙiya. Hamas 'yan ta'adda na amfani da mafakar fararen hula, ciki har da asibitoci, a matsayin garkuwa. Sun ma taɓa aiki daga wannan asibiti na Nasir shi kanshi.
Hamas terrorists deliberately use civilian infrastructure, including hospitals, as shields. They have even operated from the Nasser Hospital itself.
Sai dai a Gaza labarin ya sha bamban. Wannan ba shi ba ne karo na farko da ake kashe 'yan jarida. Hasali ma, makonni 2 da suka gabata, 'yan jarida shida ne suka rasa rayukansu, dukkansu ma'aikatan gidan jaridar Al Jazeera, bayan wani hari na sojin Isra'ila a kusa da asibitin Al-Shifa. Da haka wannan yaƙi ya zama mafi muni da haɗarin gaske ga 'yan jarida, domin a shi an kashe 'yan jarida fiye da kowane yaƙi. Kusan 'yan jarida 200 ne suka rasa rayukansu tun daga watan Oktoba shekarar 2023, ba ma a magana ma'aikatan agaji. Wannan adadi na 'yan jarida da suka rasa rayukansu ya fi na kowane yaƙi da aka yi a duniya, ko kuma in ce a tarihi.
General strongly condemns
Babban sakatare ya yi Allah wadare da kisan Falastina a yau a harin Isra'ila da ya daki asibitin Nasir a Khan Yunus a zirin Gaza. Waɗanda aka kashe bayan fararen hula sun haɗa da ma'aikatan agaji da 'yan jarida. Muna masu taya iyalai da 'yan uwan waɗanda al'amarin ya shafa jimami da alhini, musamman wacce ke aiki da Associated Press, Reuters da Al Jazeera. Wannan sabon kisan gilla ya nuna haɗarin da likitoci da 'yan jarida suke fuskanta a yayin da suke gudanar da ayyukansu a wannan ƙazamin yaƙi.
Killings highlight the extreme risks that medical personnel and journalists face as they carry out their vital work amidst this brutal conflict.
Sai dai duk da hakan, Isra'ila na ci gaba da gudanar da munanan ayyukanta a zirin Gaza. Ƙungiyar Hamas ta amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a makon da ya gabata, sai dai har yanzu Isra'ila ta ki amincewa a cewar Qatar. Sun ce har yanzu suna jiran martani da ƙasar ta Bani Yahudu, yayin da su kuma Yahudan Isra'ila suka fara gudanar da zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya tare da tara manyan hanyoyi da ƙona tayoyi, suna masu buƙatar cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da za ta kai da dawo musu da 'yan uwansu da aka tsare a Gaza. Daga a yayin da yaƙi ke ci gaba a Gaza, ta ɓangare guda na iyakar, 'yan uwa da abokanan waɗanda aka tsare a Gaza suna buƙatar a sako musu 'yan uwansu, yayin da ta ɓangare ɗaya 'yan uwa da abokanai ke ci gaba da binne gawawwakin 'yan uwansu. A tsakiya kuma, mutanen da suka sadaukar da rayukansu domin nuna duniya halin da ake ciki da abubuwan da ke faruwa, ana rufe musu baki ta hanyar raba su da duniya baki ɗaya. Allah kyauta. A nan Afirka kuma, bara mu leƙa yankin Sahel. Ƙasar Mali da Burkina Faso sun ƙi halartar wani taro na tsaro na Afirka da aka shirya a Najeriya. Nijar ita ce ƙasa ɗaya tilo a yankin Sahel da ta halarci wannan taro a birnin tarayyar Najeriya Abuja a ranar Litinin. Ana sa ran kammala wannan taro a yau Laraba, wanda aka shirya don gano mafita ta cikin gida sakamakon halin rashin tsaro da ke ci gaba da hawa a yankin yammacin Afirka. Sai dai kuma rashin halartar taron da ƙasar Burkina Faso da Mali suka ya nuna rashin jituwa babba tsakanin ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji da sauran abokan zaman su na yammacin Afirka. A farkon wannan shekara a watan Janairu ne ƙasar Burkina Faso, Mali da Niger suka fice daga ƙungiyar yankin wato ECOWAS tare da ƙirƙirar tasu ƙungiyar mai zaman kanta mai suna AES. Wannan raba gari dai ya zo ne bayan kwashe sama da shekara guda na rikicin diflomasiyya. Alaƙa ta yi tsami tsakanin ECOWAS da ƙasashen yankin Sahel ne bayan da sojojin sun karɓe ragamar ƙasashen, ko kuma in ce sun yi juyin mulki. A shekarar 2020 ne aka yi a Mali, Burkina Faso a shekarar 2022, Niger kuma a shekarar 2023. ECOWAS.
Ta nuna matsi wajen dawo da mulkin demokuraɗiyya a waɗannan ƙasashe, musamman ma da Nijar. Sai dai sam sojojin sun ƙi bayar da haɗin kai. Bayan juyin mulki a Nijar kuma, ECOWAS ta yaɓa ƙasashen takunkumi na galabaita da tattalin arziki da ya ƙunshi rufe iyakoki, hana jirgin fasinjoji ta jirgin sama tsakanin waɗannan ƙasashe, tare da daskarar da kadarorinsu a Babban Bankin Afirka. Wa Obama, ECOWAS ɗin ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji wajen dawo da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar Nijar. Sai dai duk wannan ƙoƙari da ECOWAS ta ne dawo da mulkin demokuraɗiyyan, abin ya ci tura. Hakan ma shi ya ƙara haɗa kawunan ƙasashen yankin Sahel ɗin, yanda a ƙarshe suka fice da ƙungiyar ECOWAS. Burkina Faso, Mali sun soki takunkuman ƙungiyar, suna masu kiransa da na rashin imani. Haka ƙasashen uku na Sahel sun zargi ECOWAS da bin sahun ƙasashen yamma, yayin da su kuma suka kusanci Rasha. Moscow ta mara ƙasashen na Sahel uku baya tare da taimaka musu da makamai da sojin haye don ji da matsalar tsaro da suke fama da shi na tsawon shekaru. Sai duk da hakan, ta'addanci na ci gaba da ƙaruwa a maimakon ya ragu. Burkina Faso, Mali da Niger sun kasance ƙananan ƙasashe da tattalin arzikin su ya dogara da sauran makwabtansu na yammacin Afirka. Wannan ma shine dalilin da yasa bayan fice wasu daga ƙungiyar ECOWAS suka ƙi rufe iyakoki tsakanin su sauran ƙasashen. Kuma ficewa ƙasashen uku ya yi matuƙar tasiri kan ECOWAS, ƙungiyar da ake kallonta a matsayin mafi muhimmanci a yankin. Ficewar tasu ya sa ana mata kallon rago ƙungiya wacce ta gaza. To har yanzu dai alamu sun nuna cewa tsamar tasu ba karewa ta yi ba, sai ma ƙara tsami da ta yi, yayin da su kuma ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karensa babu babbaka a iyakokin waɗannan ƙasashe da makwabtansu. Fararen hula kuma suke biyan farashinsa. Ni ne naku Bash daga Bash TV Hausa. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Efsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukwici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ɗin da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.